Murnar Kirsimeti ya jawo Rahama Sadau surutu. Yadda 'yan Hisba suka cafke 'yan Daudu na shirin aure a Kano. Kamar da jarumar Rahama Sadau ta saba yin abin da za a yi ca a kanta da magana, wanda kuma ko me ake cewa ɗin ko a jikinta. A wannan karon kuwa ta wallafa saƙon taya Kirista murnar Kirsimeti ne. Lamarin da 'yan Twitter kamar jiran da suke suka koyi mata ca da tsokaci kan wannan batu. Wasu na mata martani mara daɗi, wasu na kawo mata ayoyi da hujjoji da suka hana musulmi taya Kirista murnar wannan rana da suke murnar haihuwa Annabi Isa. Wannan dai ba shine karo na farko da Rahama take samun cicika kan murnar Kirsimeti ba, domin ko a shekarar 2021 ma ta yi wani hoto sanye da hular Santa, wanda hakan ya ja mata cece kuce, wanda a wannan karan ko rubuta saƙon taya murnar ta yi. Game da wannan lamari na taya Kirista murnar Kirsimeti, ga abin da malamai suka ce.
Haramun ne duk yadda hake da Kirista ka ce mai happy Christmas. In kai haka nan ka aikata haram, sai ka tuban ma Allah. Babban laifi ne. Ba a murna game da bikinsu, ko murnar baki ba a yi, balle ka zo ka taimake su yin murnar. Sun gayyace ka, sun shirya bikin Kirsimeti, sai kana da wani abokin aiki ko abokin karatu ko abokin kasuwanci ya gayyace ka, ba a zuwa. Bid'a ko ta musulmi ba a halarta, balle ta Kirista. Na fatar kun fahimta. Kada ka ce happy Christmas. Sannan abincin Kirsimeti, malamai sun yi magana biyu game da abincin Kirsimeti. Amma shi duk abin da sun ka yanke, duk abin da adda yanka, kaza ko akuya ko zakara ko rago ko saniya ko raƙumi, duk dai abin da ake yanka, in dai sun yanke shi ne domin Kirsimeti, ko limamin Makka sun haƙira yanke musu, haramun ne ka ci. Ka san wasu suna ko ɗazu wani ya bugo mini, an aiko, amma kuma musulmi sun kasa yanke musu rago, ni ce ba a ci, ba dai sun yanke akan Kirsimeti ba, sai to ba a ci. Inda duk abin da sun ka yanke domin Kirsimeti, to wannan ba a ci. Amma sauran abinci wanda babu yanka, wasu malamai sun ce shi ma duka ba a ci, don in ka ci ka taimaka musu ga bukin. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wasu malamai kuma sun ce a'a, abincin da babu yanka, irin cake, irin kosai, irin cincin da Coca-Cola, a haɗu cincin cikin sawul, cincin cikin leda da fanke da Coca-Cola a kawo ma. Wasu malamai sun yi sauƙi, sun ce ana iya ci. Daga cikinsu akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma wasu malamai sun ce duk abin da sun kai da wanda adda yanka da wanda baya da yanka duka bai halatta a ci. To abin da yafi saboda ihtiyadan shine haka ma kanka. Tunda abinci dai ko da shi abincin nan ko ba da abincin nan ba dai kana ci abinci ko? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi.
A nan kuma wani al'amari ne mai ban takaici ya faru a garin Kano, inda Hisba ta tarwatsa wani gungun 'yan daudu da suke shirin yin auren jinsi, har da lefe da sa zobe, wanda jin labarin yunkurin rundunar Hisba ta tashi rundunarta suka farwa ɗakin taron, suka kame 'yan matan da aka samu a gurin, yayin da mazan suka ranta a nakare. Sai dai kamar yadda Freedom Radio ta rawaito, 'yan daudin sun yi bagaye ne da bikin birthday ɗin da wata mai suna Hafsat Fulani ta shirya, inda suka tsara za su shiga masu ɗaura aurensu a gurin birthday ɗin, saboda in suka yi taron auren kawai asirinsu zai fi saurin tonuwa. Sai dai Hafsa, wacce ta shirya taron birthday ɗin nata, a lokacin da take amsa tuhuma ta bayyana bata da masaniyar zuwan 'yan daudin. Asali ma tana gidan kwalliya aka kira ta aka ce ga 'yan daudu sun zo gurin birthday ɗinta, ta ce ka a bar su su shiga, wanda har suka dinga zage-zage a gurin kafin daga bisani aka zo aka kama su.
Wallahi ba haka ba ne, birthday ne da aka kira ni ba ɗazu ina gidan kwalliya aka ce ga 'yan daudu da suka zo bakin gate aka kira ni, sai aka ce ai ga 'yan daudu sun zo birthday. Na ce kar a yadda ko suna da faskar adda a su shigo. Na zo suka dinga zage-zage, na shigewa ta ma ina shiga ma ban kai minti 5 ba aka zo aka kama mu.
Hukumar Hisba ta tabbatar da faruwar lamarin game da wasu bayanan sirri da suka samu game da yunkurin auren da wani ɗan daudu mai suna Mujahid zai aure abokin watsewarsa mai suna Abba, har da lefe, wanda har da bidiyon lefen Hisba ta samu. Har ila yau, domin tabbatar da an so ɗaura auren, an samu sautin murya wanda ke tabbatar da auren aka zo ɗaurawa, har da zobunan da ango da amarya za su saka wa junansu an zo da su gurin kafin Hisba suka zo suka tarwatsa taron.
Biki ne za a yi na 'yan daudu. Inna lillahi wa inna ilaihi, a gari irin na Kano. Muna da jawabansu, muna da abin da ake kira kayan lefe da aka kawo, duk muna da shi da aka kawo. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, haka Allah ce. Duk taimakeke ne za ka yi, kai taimako akan bin Allah da bai alama, kar ka yadda a haɗa kai da kai ai taimako wajen sabawa Allah.
Kai Abba, duk wannan kayan birthday akwati sai ka ce lefe? Sai ka ce lefe.
Ga wani, ga wani, ga wani, ga wani.
Jini na siya.
Ga
wayo Allah na, wayo.
An tashi.
To, talki. Wayo Allah.
To dole mu yi, lokaci ya yi.
Birthday girl. Allah ya kai mu, na ci kuɗi wancan 500,000 ne ko binni aka bani ko da sauran 700,000 Allah zan bayar ko ba gaskiya ba. An shi ba shi ya
Ka fito da kuɗin a gani in dai da gaske ne.
Ai da kuɗin ba wai ba ka ga.
Ai yan 500 500 ne. Ba su fi na 1.5 ba.
Wallahi, wallahi.
Kana ji 'yan Hizban da suka zo ba su fa kama maza ba, mata duk suka kama. Ga 'yan daudu da waɗannan mekokin a su Abba lokacin an tura zoben da za su sa a hannunsa da shi da Mujahid, an tura zoben da zai sa mai, shi ma da zoben da zai sa mai, sai a ɗaura masa a wurin. To kawai sai fakawar mota a gani a gun. Kai, ai na ga masifa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.